Abin da ya sa na faɗa asali na, ai musuluntan na yi, kuma ba zan guji asali na ba, kuma tun zamanin annabawa. Ce musulunta har yau ba a daina ba, kuma har duniya ta naɗe ba za a daina ba. To kaga irin wannan abun shi yake sa yare ba sa so ƴaƴansu su musulunta, saboda wai komin daren daɗewa sai a maka gori. Asali na na faɗa, wallahi ba zan iya ɓoyewa ba, tunda da Allah nake dogara.
Gangaro zuwa gare ki domin samun rahoto. Mun ga hira da ke da Hadiza Gabon a Gabon Room. Ta tada kura a Facebook, ana ta ɗorawa, ana ta abubuwa. Me yasa kika faɗi wannan kalmomin, musamman irin wai asalinki?
Abin da ya sa na faɗa asali na, ai musuluntan na yi, kuma ba zan guji asali na ba, kuma tun zamanin annabawa. Ce musulunta har yau ba a daina ba, kuma har duniya ta naɗe ba za a daina ba. To kaga irin wannan abun shi yake sa yare ba sa so ƴaƴansu su musulunta, saboda wai komin daren daɗewa sai a maka gori. Asali na na faɗa, wallahi ba zan iya ɓoyewa ba, tunda da Allah nake dogara.
To ai kin ga irin abin da kin yi mentioning da gari, kin ce baki ɗaya gari kaza, ɓangare kaza, ɓangare kaza. Me kake mentioning da garuruwa?
Allah sarki, abin da ya sa na faɗi wannan maganan, ai akwai garuruwa da yawa waɗanda haka muke, uwarku ce za ta haife ku, akwai Kiristan, akwai Musulmi. Ai akwai garuruwan, ko ba ni ba za a iya tambayan wani zai faɗa. Amma in maganan ya yi zafi, a yi haƙuri. Amma duk da na bada na haƙuri, ai 'yan garin ba wai za su daina abin da suke yi ba ne ko? Tunda haka Allah ya halitto su.
Na'am. To misali irin a Facebook an ce ana ta Facebook da yawa hankalin jama'a ya tashi, ana ta zagin ki da ke da ita Hadiza ɗin. Me kike ta game da wannan abin?
Gaskiya fi sabilillahi, in dai mutum yana jin tsoron Allah, in kuma zai iya nutsuwa ya hau Facebook ɗin, zagin da aka yi wa Hadiza Gabon wallahi ba a min shi ba. Sai an yabe ni sau 100 sannan za a yabe ta sau ɗaya. Sai an zage ni sau ɗaya za a zage Hadiza Gabon sau 100. A yi haƙuri, ni haka Allah ya halicce ni. Ta san wannan maganar na Hadiza irin shi ne yake haɗa faɗan addini. Irin shi ne yake haɗa faɗan addini, kuma dole a Najeriya sai mun haɗa kanmu mun zauna lafiya. Ko a hirar na faɗa na ce mu mun tsufa, tamu ta ƙare.